Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. Farko ga kanun su. Majalisar Dattawa a Najeriya ta tsallake karatu na biyu a dokar sabunta haraji da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike mata. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta tabbatar ta rage adadin yawan yaran da ba sa zuwa makaranta ta hanyar mayar da su makarantu da koya musu sana'o'in dogaro da kai. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce ta kashe naira biliyan 8.8 wajen gyara wutar lantarki da ta lalace a sassa daban-daban na ƙasar. Ƙungiyar Amnesty International ta ce jami'an 'yan sanda sun hallaka mutane 24 a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka yi a watan Agustan shekarar da muke ciki. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare na yau Alhamis 26 ga watan Nuwamba shekarar wato 26 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ce ta kashe kuɗin da ya kai naira biliyan 8.8 wajen gyara wutar lantarki da aka lalata a sassa daban-daban na Najeriya. Babban darakta a hukumar kamfanin wato a kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya TCN, Injiniya Suleiman Ahmed Abdulaziz ne ya bayyana haka a Abuja. A wata sanarwa da mai baiwa ministan makamashi shawara na musamman ya fitar, ya ce shugaban ya yi bayani kan cewar an kashe kuɗaɗen ne daga watan Janairu zuwa yanzu da aka lalata manyan tashoshin rarraba wutar guda 128 a sassa daban-daban na ƙasar. Sai dai ya ce bayan kammala wato bayan kama waɗanda suke lalata wutar, an miƙa su ga jami'an 'yan sanda domin gurfanar da su a kotu. Sai dai daga bisani an bayar da belin su kuma suka koma domin ci gaba da lalata wutar. A cewarsa, abin baƙin ciki ne yadda 'yan sanda suka juya tuhumar da ake yi musu zuwa sata maimakon lalata kadarorin gwamnati. A cewarsa, idan 'yan sanda sun rubuta tuhuma a matsayin waɗanda ake ƙara kan lalata kadarorin gwamnati, ba za a bayar da belinsu ba. A nasa ɓangaren, ministan makamashi a Najeriya Adebayo Adelabu ya ce gwamnatin tarayya na aiki tuƙuru tare da haɗa kai da Bankin Duniya wajen ganin mutane miliyan 50 na amfana da wutar lantarki daga nan zuwa shekarar 2030. Majalisar Wakilai a Najeriya ta amince tare da tabbatar da Laftanar Kanal Olufemi Oluyede a matsayin shugaban sojin ƙasa na Najeriya. Amincewar na zuwa ne bayan da aka gabatar da rahoto kan tantance shi. Majalisar ta kafa wani kwamiti da zai tantance shi kuma ya amince tare da tantancewar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya naɗa Laftanar Kanal Olufemi Oluyede a matsayin shugaban sojin ƙasar Najeriya tun bayan da tsohon shugaban Taoreed Lagbaja ya tafi dogon hutu kuma daga bisani aka sanar da rasuwarsa. Kwamitin da aka kafa domin tantance sabon shugaban ya ce bisa tambayoyin da binciken da suka yi a kan Olufemi, sun yi amanna tare da na'am da ƙwarewarsa kuma sun gamsu da bayanan da ya ba su. Hukumar kula da muhalli a jihar Legas ta rufe wasu coci-coci da otal-otal da mashaya bisa gaza bin dokokin hukumar. An rufe wuraren ciki har da sauran wuraren kasuwanci a yankunan Mushin, Amuwo Odofin da Okota Isola. Wannan na daga cikin matakan da hukumar ke ɗauka bisa hayaniya da suke damun mazauna yankunan. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da hukumar ta fitar a yau Alhamis. A cewar ta, sun rufe wuraren ne bisa ga bin dokokin da hukumar ke da su wanda mutanen suka ƙi. Shugaban hukumar Dr. Babatunde Ajayi ya ce hukumar ba za ta lamunci karya doka da shiga haƙƙin mutane da wasu ke yi a jihar ba. Daga cikin abin da za su yi yaƙi da shi har da batun damun mutane da ƙara a wurare daban-daban na jihar. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran dare kuke sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Labarai da rahotanni inganta. Bayan aikin farfado da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye. Zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta dai kai tsaye labaran dare kuke sauraro da kallo a yanzu haka, inda agogon mu ke nuni da ƙarfe 9, wato ƙarfe 8 na mintuna 39 agogon ɗakin labarai namu. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ko za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu Wato shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta tabbatar ta yi yaƙi da matsalar yara waɗanda ba sa zuwa makaranta a Najeriya. Tinubu ya bayyana haka ne a yayin ganawa da ya yi da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yau, bayan da ya tafi ziyarar aiki ta kwanaki 3 wanda za a tattauna batutuwa daban-daban da suka shafi Najeriya. A cewar shugaba Bola Tinubu, za a yi amfani da hanyoyi daban-daban wajen ganin an magance matsalar.
Daga cikin hanyoyin da shugaban zai yi amfani da su har da mayar da yaran zuwa makaranta tare da koyar da su sana'o'in dogaro da kai. Shugaba Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta himmatu tare da tabbatar da cewar an rage adadin yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya, wanda a yanzu ake zargin yaran da ba sa zuwa makaranta sun zarce miliyan 20. Majalisar Dattawa a Najeriya ta tsallake karatu na biyu a dokar haraji da za a yi wa kwaskwarima wadda Shugaba Bola Tinubu ya aike mata. A zaman da majalisar ta gudanar a yau, buƙatar ta tsallake karatu na biyu. Hakan ya biyo bayan tafka muhawara da aka yi bayan da ɗan majalisa Sanata Opeyemi Bamidele na jam'iyyar APC daga jihar Ekiti ya gabatar da ƙudurin. A zaman da majalisar dattawan ta yi a jiya Laraba, wakilan shugaban ƙasar sun bayyana a gaban majalisar tare da yin cikakken bayani kan abin da sabuwar dokar ta ƙunsa. Idan za a iya tunawa dai, tuntuni gwamnonin Arewa suka yi watsi da buƙatar yi wa dokar gyaran fuska. Su ma ƙungiyar dattawan Arewa a Najeriya sun soki lamarin tare da buƙatar 'yan majalisar daga Arewa da kada su goyi bayan sabuwar dokar harajin. Ƙungiyar Amnesty International ta ce jami'an 'yan sanda sun hallaka mutane 24 a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa da yunwa da aka yi a watan Agusta. Ƙungiyar ta ce an hallaka masu zanga-zangar ne a jihohin Kaduna, Katsina, Kano, Borno, Jigawa da Naija. Darakta a ƙungiyar a Najeriya, Isa Sanusi, shi ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai. Ya ce rahoton da ƙungiyar ta tattara sun gano an tsallake, wato an take haƙƙin ɗan adam tare da cin zarafin mutane wanda suka zargi jami'an 'yan sanda da yi. A bayanin daraktan, ya ce an hallaka matasa 20, tsoho guda ɗaya da ƙananan yara. Ya ce dukkaninsu jami'an 'yan sanda ne suka harbe su. Haka kuma akwai wasu mutane da aka jikkata sakamakon harbin bindiga da kuma hayaƙi mai sa hawaye. Ƙungiyar ta buƙaci mahukunta a Najeriya da su bibiyi lamarin tare da ɗaukar mataki akan abin da ya faru. An dai hallaka mutanen ne a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar tsawon kwanaki 10 a watan Agusta. Hukumar kula da muhalli a jihar Legas ta rufe wasu coci-coci da Babbar Kotun Jihar Kano ta jingine hukuncin da za ta yi kan ƙarar da aka shigar gabanta dangane da haƙƙin ƙananan hukumomi a jihar. Ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa a jihar ne suka shigar da Babban Bankin Najeriya CBN da wasu bisa riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi da aka yi. Idan za a iya tunawa dai, tun a ranar 6 ga watan Nuwamba da muke ciki dai kotun ta dakatar da bankin CBN da babban akanta na ƙasa daga riƙe haƙƙoƙin ƙananan hukumomi 44 na jihar. Bashir Yusuf Muhammad ne shugaban da wato wanda ya jagoranci shigar da ƙarar a madadin shugabannin ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin. An shigar da ƙarar ne tare da buƙatar kotun ta hana bankin CBN da sauran waɗanda ke da ruwa da tsaki a kan kuɗin ƙananan hukumomi riƙewa ko jinkiri kafin biyan kuɗaɗen. Daga cikin waɗanda aka yi ƙarar akwai bankunan 'yan kasuwa. Sai dai lauyan CBN ya buƙaci da kotun ta yi watsi da ƙarar da aka yi, a cire kuma sunan bankin daga waɗanda ake ƙara, duba ga hujjojin da suke da su. Daga ciki akwai gaza gabatar da hujjoji akan bankin. Mai shari'a Ibrahim Musa Muhammad ya ɗage zaman kotun, wanda ya ce za a sanar da ranar da za a yanke hukuncin a nan gaba.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To duka duka da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci da agogonmu ke nuni da ƙarfe 8:45 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.